Ana zargin Rashida Mai Sa'a da haddasa fitina a gidan Rarara. Za mu goge masu cin mutuncin manyan Kano, cewar Abba Gida Gida. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyon Sadiya Kabala shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a TikTok, inda aka ji tana zagin kasuwa. Wanda fa da muka leƙa comment section mun ga maganganu da dama akan Rashida Mai Sa'a take. Lalle tun bayan auren Rarara da Aisha Humaira, Rashida Mai Sa'a take ta posting ɗin Rarara da uwar gidansa, tana ta yi habaici da kuma kirari. Wanda hakan ne fa ta kai ta kawo aka ce an wallafa wani faifan bidiyo na Rararan da iyalansa ana ta yi maganganu. Wanda hakan ne fa kai ta kawo kuma Sadiya Kabala ta fito social media ta yi kaca-kaca, inda ta ce 'yan arewa babu abun da ya dame su ya gulma da munafurci. Bai kamata a fito ana yin wannan abu ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku abin da Sadiya Kabala ta bayyana. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Raina. In ka ji ana raina, to nan ne rai. Ina rai? Ana kai ana rayuwa ba rai ne? To kai mahaukaci ne. Sarki, an kan je nan. Sarki kai Allah na.
A yi haƙuri, yau ba zan yi sallama ba. Wallahi, 'yan TikTok, kai ba ma 'yan TikTok ba, 'yan social media kun iya munafurci. Kun iya munafurci. Abin da ya kamata, abin da bai shafe ku ba, shi kuke shiga. Wanda ya shafe ku ba shi kuke yi ba. Duk da ni ma yanzu still wasu za su ce bai shafe ni ba, amma wallahi sai na yi magana. Sannun ku ko? Sannun ku, munafukai. Ku kuke haddasa bala'i da masifa a tsakanin amarya da uwar gida. Shin da Rarara ya bidiyo da matarsa ya ce ke ce raina, da ya ce ita ce ran shi, ai ba cewa ya ba zai ƙara mata aure ba, ba cewa ya ba zai ƙara mata kishiya ba. Balantana ni dai a nawa sanin kamar ita ce matarsa ta biyu, a nawa sanin ba ita aka mawa ba, wata aka ƙaro mawa. Kuma matan nan ni dai a iya abun da na lura a social media, duk da mu yanzu dai in-laws ne na social media, abin da na lura matan nan da Aisha suna shiri. Amma da can ba ku ɗauko bidiyon matar Rara kun yi posting ba, sai yanzu kowane magulmaci sai kaga ana ɗauko bidiyon uwar gidan Rarara ana posting. Da ya yi bidiyo ya ce ita ce ran shi, ai ba cewa ba zai ƙara mata aure ba. Kuma ko da ya ce ita ce ran shi, ai yanzu ba dawowa ya ce ba ita ba ce ran shi ko wani abu. Amma kun iya shishigi, kun iya shiga abin da bai shafe ku ba, kun iya munafurci. Da can ba ku ɗauko videos ɗinta kuna posting ba, sai yanzu Instagram, TikTok. Kai, Hausawa kuna da munafurci, kuna da munafunci. Abin da ya kamata ma ku zo ku yi ta posting a social media ba shi kuke posting ba. Yanzu jiya da na ji, akwai wani guy jiya da na ji yana magana, na tabbata ba ni kaɗai na ga hiran ba. Wallahi ban ma tsaya na gama jin abin da yake faɗi ba saboda tsabar tausayi, wallahi sai da na yi kuka. Ban tsaya ma na gama jin abin da yake faɗi ba, amma a iya kaɗan na tsinta wai yana maganan cewa akwai wani yaro ɗan shekara 2 da kaman kidnappers ne ko me, ban ma tsaya ma ni na saurari hirar ba saboda tsabar tashin hankali. Yana maganan ana ɗauko dutse, sai an sa dutsen nan a wuta ake sa ma yaron nan a tafin kafansa ne ko menene. A ƙarshe yaron nan a gaban familin shi, a gaban kowa da kowa, yaron nan haka ya haɗiye zuciya ya mutu saboda tsabar azabar da ake gana mai. Amma ba ku iya fitowa kun yi magana ba, ba ku iya ɗauko abubuwan nan kun yi posting ko shugabanninmu za su gani su wani abu a kai ba. Amma yanzu ko ina ka duba uwar gidan Rarara. Da ya ƙara mata kishi ya gaya muku cewa bai santa ne? Koko da ya kira ta da ran shi, da ya ce ita ce ran shi, ya gaya muku cewa ya dawo ya ce muku, ya dawo ya yi deny ya ce ba ita ba ce ran nan nasa? Kuna da munafurci. Abin da bai shafe ku ba shi kuke yi. Mutane kansu a haɗe, amma nema kuke sai kun ɗauko wata gaba kun saka a tsakaninsu saboda gulma da munafunci. Haka lokacin Ahmad kuka yi, da bai auri Safira ba, ya auri Safiya, kuka fito ci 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 kuna ta surutun banza da wofi. Da ya zo ya auri Safira, nan ma kuka taho ci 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 ci. Kai, dan Allah dan Annabi ku rinka abin da ya shafe ku. Duk da ni ma yanzu abin da bai shafe ni ba ne na zo na tsoma baki na ina magana ci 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 kaman ako.
Da Allah ku ringa yin abin da ya shafe ku. Kun ji? Kun ji? Mun gode in-laws na media, mun gode ko Allah saka da alheri. To, Rarara na son matan shi, haka zalika Rarara na son Aisha, kuma aure ba akan shi aka fara ba. Yan bani na iya masu haddasa bala'i da masifa. Duk wanda ya ji haushi na faɗa, wayata kuma data ta.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine Abba Gida Gida ya bayyana cewa za mu goge masu cin mutuncin manyan Kano daga jihar Kano, daga suna da kuma amfani da sunan jihar a matsayin 'yan jihar, saboda ba su cancanci su shiga jihar ba ko kuma su yi amfani da sunan jihar. Lalle Abba Gida Gida ya alawadai da masu irin waɗannan manyan banza-banzan halaye, inda suke bayyana ra'ayinsu tsagaga na zagin manya da kuma yin alawadai da duk wani wanda ya ce ba daidai suka yi ba. Shi da Abba Gida Gida ya ce duk wani mai yin irin wannan hali to ba mutum ba ne, saboda duk wanda bai gana girman na gaba da shi ba to lalle fa bai cancanci zama a jihar Kano ba. Da sauran abubuwan da Abba Gida Gida ya faɗa dai, wanda a halin yanzu Kilishi shine ya wannan sharhi a masana'antar TikTok kan abun da Abba Gida Gidan ya faɗa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato magana ta Allah, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taɓa burge ni ba irin wannan lokaci. Wato yanzu gwamna idonsa ya buɗe, tunaninsa ya ƙara faɗaɗa, ya hango ya kuma gano, ya fahimci cewa ana cin mutuncin manya da shugabanni da waɗanda suka isa a jiharsa ta Kano, inda yake kuma shine jagora, shine gwamna, shine shugaba, wanda dukkanin abubuwan da suke faruwa irin wannan shi ya kamata a ce an gani akan gaba-gaba wajen tsawatarwa. Sai dai a wannan gabar nake so na ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara. Ka san Bature yana cewa ita tarbiyya tana somowa ne daga gida. Mai girma gwamna, idan ka ɗauko irin wannan layin na ɗaukar mataki na yin abin da ya dace domin daƙile cin mutuncin manya ko kuma gaya musu maganganu marasa daɗi, to mai girma gwamna, akwai buƙatar ka fara kallon cikin gidanka, wanda cikin gidanka nan ne ka fi kusa da shi, ka fi ko'ina iko da shi sama da ko'ina, ya fi cancanta ka fara duba duba na tsanaki domin tantancewa shin akwai gurɓatattu waɗanda suke buƙatar ka gargaɗe su, ka yi musu tarbiyya kafin ka fito waje. Mai girma gwamna, a cikin Kwankwasiyya a wannan gwamnatin taka ta NNPP, a cikinsu masu mukamai ne wanda kai kai musu mukamai a wannan gwamnatin taka, SA, SR da sauransu. Mai girma gwamna, ban daga cikinsu akwai gagga-gagga waɗanda su ne suka fi kowa cin mutuncin manya a jihar Kano, su ne suka fi kowa zagin manya a jihar Kano da sunan baka kariya. Kuma na san ka san su domin kai ka ba su mukami, masu mukami ne a wannan gwamnatin taka. Mai girma gwamna, idan aka ɗauko irin su Alajiji na Goda, mutane ne waɗanda kullum ba su da aiki wanda ya wuce cin mutuncin jagorori da shugabanni a jihar Kano. Idan ka ɗauko irin su A'in Jafaru, ban man ita ma babbar misali ce na waɗanda suke cin mutuncin manya a jihar Kano. Duk girmanka, duk tudunka, baka wuce waɗannan mutanen su ci maka mutunci su zazzage ka ba. Mai girma gwamna, kwana-kwanan nan kana nan kana ji kana gani, ka sani ba baka sani ba, aka samu wani shugaban karamar hukuma a cikin wannan gwamnatin taka ya fito yake jifan shugabanni da jagororin jam'iyyar APC cewa 'yan luwaɗi ne. Ba shi da hujja akan wannan, a gaban Allah ma ba zai iya kare kansa ba, amma ya zo da wannan kalmar mafi muni wadda ko a gaban Ubangiji ba zai iya kare kansa ba, kawai dan ya baka kariya ya zo yi wannan kazafin wa shugabanni da jagorin jam'iyyar APC, wanda ya kamata a ce an ɗau mataki a kansa. To amma saboda watakila ma ana masa kallon mahaukaci, ana masa kallon shashasha, ana masa kallon soko wawa kidahumi, yasa ba a ɗauki mataki a kansa na shari'a ba. Mai girma gwamna, ya kamata a ce da ka fito kai wannan maganar, kamata ya ka fara cewa a jikina, a 'ya'yana, 'yan gidana akwai wane da wane da wane da wane, ka kama sunansu, ka yi musu gargaɗi, duniya ta ji cewa ka yi bara'a da su, ka barranta kanka da su. Daga yau dukkanin Wani cin mutunci da ƙazafi da wani ƙage da wani rashin mutunci da ɗiba albarka da za su yi ba da yawunka ba. Kuma a matsayinsu na 'ya'yanka wanda ka fi kowa kusa da su, idan sun ƙara za ka ɗauki mummunan mataki a kansu. Saboda haka a hirɗinsu ba da yawunka ba, kar su kuma. Kamata idan ka fito kai wannan magana kaɗai, ko da baka gargaɗi wasu da suke waje ba, wasu waɗanda ba sa tare da kai ba, dole mutane za su sha jinin jikinsu. A ce gwamna ya fito ya gargaɗi nasa, to ina kuma ga na waje? Gwamna ya fito ya ce nasu kar su ƙara, a hir zai ɗau mataki, to ina kuma ga na waje? To wannan ya kamata a ji an ce ka zo kana yi. Amma abin da kake so ka yi yanzu shine abin da ake kira da kama karya. Mai girma gwamna, kamata ka gargaɗi naka. A gidanka akwai irin waɗannan marasa tarbiyyar, marasa da'a, marasa mutunci, waɗanda suke fitowa suna zagin mutane, waɗanda ba su na gaba, ba sa ganin girman kowa, ba sa ganin mutuncin kowa, wanda su ya kamata ka fara tarbiyya, ka gargaɗe su, kuma ka ɗau mataki a kansu. Mai girma gwamna, wannan shawara.